Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Laifi Tudu Ne. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 12 wajen da Batula, waye ya miki ciki kafin ki yi aure? Ki faɗa mana gaskiya saboda mu samu mafita. Sai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin shashshekar kuka Batula ta ce, "Adda Fatima, wallahi jaririyar nan yar Muhammad ce, ba ƙarya nake ba. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Asiri na ya riga da ya tunu, son zuciyata ya sa na ari fuskar Salihai, amma a zahiri na halina ba mai kyau ba ne. Dan duk abin da nake wa'azi a kansa ina aikata shi har ma fin haka. Daga abin da ya faru da ni na yarda da ba a yi wa Allah wayo. Ina saba masa a ɓoye, ban ji da iya wannan ba. Ina hangen laifin wasu ina take nawa, har na kan bi diddigin su don na rinka aibata su ko ina zagin su da halin su, wanda ni na san ni ma ina aikata irin laifin da nake zagin su. Har na so ma tona musu asiri duniya ta san halin su. Kowane bawa da irin nashi jarabawa, kowane bawa da akwai inda yake da nakasu, don dukkanin mu tara muke, ba mu cika 10 ba. Ina tona wa mutane asiri saboda a san halin su, ni ma sai gashi Allah ya tona min asiri. Adda Fatsime, na san ina biye biye, amma Muhammad shi ya fara sani na ya mace kafin mu yi aure. Ta yaya idan har shi ya fara sanin ki zai dawo kuma ya ce ba yar shi bace?" Hawayen da ya zubo wa Batula ta ɗauke ta kalli maman a fannin da ta buɗe kunne tana so ta ji labarin. Ɗauke kanta ta yi ta rufe a ido, a hankali ta fara ba su labari. Waiwaye, mun tafi level 2 wata rana na dawo daga makaranta na zo na tadda Inno da Hajiyar Mahmud a tsakar gida. Tamkar yadda na saba da shiga ta dogon hijabi da niqab har da safa. Haka na shigo gidan. Ina sallama Hajiyar su Mahmud ta washe baki tana, "Ai kuwa ga 'yar halak nan ta dawo." Inno murmushi tai tana, "Ai na gaya miki duk inda uku ta yi zaki ga ta shigo, dan ba inda take tsayawa idan suka tashi daga makaranta." Har ƙasa na tsugunna na gaida Hajiyar su Mahmud dan na gane ta, saboda barkan da muka je gidansa a lokacin da maman Afnan ta haihu. Muna kuma takun tsaka da Jidda da na bala'in sawa ido da tana abu zan yi magana, wanda hakan ya sa san ba ma jituwa. Islamiyar dare da nake zuwa ita ma shi take zuwa. Ko da ta amsa gaisuwar miƙewa ne na shiga ɗaki na hau cire kayan jikina dan na gaji sosai, dan kafin 2 muka gama lectures. Haka ne yasa Alhaji Bagana ya dage min sai mun haɗu. Wajensa na je ya tara min gajiya dan na sha da gwalgwalo kam. Daga ɗaki ina jiyo hirar Inno da Hajiyar Mahmud. Inno, ni kam kamun kan yarinyar nan wallahi yasa nake sha'awar ɗana ya aure ta Mahmud da ke can garin Lagos. Wata 6 kenan da ya rabu da matarsa da ya kama da laifin cin amanarsa. Ni ma san ba zan so haɗa zuriya da wacce ke biye biye ba. Tun da ya rabu da ita ya ƙi yarda ma a yi masa zancen aure. Wai sai ya samo Salaha, yana so ya nemo wa 'ya'yansa uwa ta gari. To a duk bayanin da yake min na irin macen da yake so, wallahi ba wacce nake haskowa sai Batula yarki. Haka ne yasa in ce bari na zo na same ki, Allah ya sa ba a yi masa miji ba. Dan na san samun irin Batulan a zamanin nan sai an tona. Murmushi Inno tai tana, ba a yi mata miji ba, kuma tana da maneman, ba ta son sauraron su ne kawai. Amma karki damu, insha Allahu zan mata magana, ba za a ta take ba, tana da biyayya. Auren ni da mahaifinta muke so mata yi dan shine mutuncin ya mace. Zamani ne Allah ya kawo mu, sai su dage sai sun yi boko. Ai kuwa na gode sosai Inno, jibi zai duro garin nan. Idan ya zo zan turo shi su sasanta, yarinyar nan ta shiga zuciyata ba kaɗan ba wallahi. Dariya Inno ta yi tana, ba matsala. Ta kwala min kira na miƙe tare da zura hijabi na na fita. Na tsugunna tare da sun koyar da kaina dan ina da bala'in kunya a fuskata da kowa ya sanni da shi. Batula, zan tafi shine na ce a kira ki, yayinki zai zo ku gaisa idan ya dawo, kin ji. Sun da kaina ne ina murmushi dan har ga Allah ina so na riga duk ƙawaye na aure, bana so ko kaɗan wata a cikinsu ta riga ni. A matsayina na wacce duk suke wa kallon ban waye ba har suna zolaya ta da su da suke yan iska za su bani mamaki. Za su iya riga na aure, ni da nake ustaziya ban yi ba. Ni kuma so nake na tabbatar musu da zan riga su auren. Bayan wannan ma ina buƙatar auren saboda ba ƙaramin kai zuciyata nake nesa da ban ba da kaina ga kowa ba. Har yanzu duk da maƙudan kuɗaɗen da ake min alƙawarin, ban san me yasa nake ganin wanda ya aure ni shi ya dace ya raba ni da mutunci na ba. Sanin ba zan ce mata komai ba, yasa ta ijiye min 2000 tana na sa kati. Inno ta hauyi mata godiya, ni ma na mata godiya. Inno ta raka ta har waje. Ko da Inno ta dawo, Cikin murna ta hau cewa, da fatan ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba. Ko ba a faɗa ba kin san gidan NEPA suna da mutunci, daga ni har baffan mun fi so ki yi aure. Kar abin ya mana yawa. Ga ki ga 'yar nan a gida a ƙauye kamar ki. Kina da 'ya'ya sun kai biyar. Har yanzu ma surutu ake mana.
Akan mun bar al'adarmu ba ma aurar da yara da wuri. Murmushi kawai na yi wa Inno ina addu'ar Allah ya sa Muhammad ɗin kyakkyawa ne ba mummuna ba. Don ina son kyakkyawan saurayi, Allah kuma ya sa yana da kuɗi. Don har ga Allah ina bala'in son kuɗi. Ko don na rinka jin daɗin rayuwata. Kwana 2 a tsakani kamar yadda Hajiyar Muhammad ta ce ranar Alhamis ba Islamiyya. Ina kamawa Inno kanta da ta ce na mata duk baya. Yaro ya kwaɗa sallama da ana sallama da ni a waje. Wai ɗan gidan su Nefa ne. In ce ta yi saurin fuziya kanta tana yaron wajen Hajiya Hafsa ne, maza tashi ki je. Allah ya daidaita ku. Miƙewa ne na shiga ɗaki, ban damu da canza kayan jikina ba saboda dogon hijabi zan sa. Bakin hijabi na na ɗauko da ke sharar ƙasa da na saka, ba wani abu nawa a waje sai hannu da shi ma don hijabin mai hannu ne. Turare kawai na fesa a jikina, na saka takalmina mai ɗan tudu don na fi jin daɗin su, ko don ba ni da tsayi ne sosai. Kaina a sunkuye na fita har na isa wajen wanda nake kyautata zaton shine Muhammad. Dan a ƙofar gidanmu yayi fakin ya kuma zauna a saman motar ya zuba wa ƙofar gidanmu ido. Yan gidan su Nefa ma farare ne, haka ne kamanninsa da hajiyarsa ya sa na yarda tabbas shine. Wani irin ajiyar zuciya na sauke don duk da ta kasan ido nake kare masa kallo, ya mun sosai a mijin aure. Motarsa kawai ya fallasa, yana da rufin asiri da agogon hannunsa da nakan ga irinsa a hannun Alhaji Bagana da kana gani ka san mai tsada ne. Sanye yake da ƙananan kaya, dogo ne, yana da kyau ba laifi, sai dai sanko da yake da shi. Ko kaɗan ba damuwa na ba ne sankon da yake da shi, ƙamshin turarensa yasa na ji kamar ban fesa turare ba. Ko da na isa wajensa, nesa da shi na tsaya sosai, na sunkuyar da kaina ina jin idonsa na yawo a kaina. Haka ne yasa na ƙara ƙasa da kaina na yi masa sallama, ya amsa fuskarsa ɗauke da fara'a. Yana masha Allah, a gaskiya na ji daɗin zaɓin da Hajiya ta ta min. Alhamdulillahi da baki kasance rabon wani ba. Allah dai ya sa na miki, dan kika ce ban miki ba kuka zan miki. A ƙofar gidan nan. Na yaba da natsuwarki da kunyarki sosai, dan ba ni da burin da ya wuce na sama wa 'ya'yana uwa ta gari. Da alama na dace insha Allahu. Murmushi kawai ne na ƙara sunkuyar da kaina ina murza zoben hannuna da ke ɗauke da jan ƙunshi da ba na rabo da shi. Ko ba mu yi niyyar yi ba sai Inno ta samu yi, don san ba ta son ta ga hannunmu haka ba ƙunshi. Hira yake ta jana da shi, ni kuwa na ma kasa magana. Wai dan na ƙara siya zuciyarsa ya tabbatar da kamun kaina da kunya, daga yanda yake washe baki na san da gaske ya kamu da suna. Kafin ya koma Lagos kullum sai ya zo gidanmu, ganin na samu mijin aure yasa nake taka tsantsan. Ba ma na haɗuwa da Alhaji Bagana daidai da yaro sai da na ja masa kunne. Har Mahmud ya koma Lagos ban taɓa ba wa ƙawayena labari ba. Dan so nake na ba su mamaki, sai ma an sa mana rana da Muhammad zan faɗa musu. Zan nuna musu ni da nake ustaziya na samu miji na rufin asiri, saurayi kyakkyawa, kuma har yau ina jin haushin maganar Amra da take cewa tana ina ustaziya za ta riga na aure, duk da an fasa auren nata, hakan bai sa na bar jin haushi ina tunawa ba. Watan mabi da Mahmud ko kaɗan ban san da zuwansa ba. Wajen 11 na rana muna lecture sai kira ni a waya akan ya shigo makarantar mu shi da abokinsa na zo mu haɗu. Mamaki ne ya rufe ni dan san ban ma san ya dawo ba, inda nake tunanin kila yayi haka ne saboda ya bani mamaki, wanda san ban ji daɗin hakan ba. Ko kaɗan bana so su Hibba su san da shi. Kuma gashi tare muke fita da su, ba dama na zami ce masa na yi saura minti 10 lecture ya fita ina zuwa. Ina ijiye wayar na fara tunanin yadda zan je gurin su ba tare da ƙawaye na ba, bana so su ga mijin da zan aura sam. Ni dai san ban ji daɗin zuwan da yayi ba. Ina cikin tunanin Hibba ta taɓa ni tana mu tafi an gama lectures. Miƙewa ne ina tunanin bin su cafeteria tun da na san can suka nufa. In ya so na ce musu ina zuwa, na kira Mahmud a waya na je na same su. Hakan kuwa aka yi, cafeteria muka nufa gaba ɗayan mu. Ni kaɗai ke sanye da hijabi har ƙasa. Hibba sanye take da doguwar riga, Salma kuwa riga da suka sun matse ta sosai. Nazima ita ma doguwar rigar atamfa fitted gown, sai wata 'yar ajinmu da take son shiga cikin mu ta ƙarfi da yaji, Mariya. Mun kasa sabo da ita. Ita kuma sanye take da riga da skirt, ita ma ta matse. Ga ta da cikar ƙirji, duk rabin kirjinta a waje. Girgiza kaina na yi, dan san ba zan so ma ya gansu ba da sunan ƙawayena. Tiris na a lokacin da muka isa cafeteria, hango Mahmud a zaune shi da wani wanda ban san shi ba suna zaune akan kujera. Ga lemu da ruwa a gabansu.
Shigar mu wajen yasa suka ɗago. Ni ce a bayan su gaba ɗaya, haka ne yasa daga shi har abokinsa suka fara bin su Hibba da kallo. Ba dama na juya, haka ne yasa na wayance ni ma na ƙarasa wajen su. Na jawo kujera nesa da su na zauna. Abinda ban taɓa yi ba, haka ne yasa Hibba da Nazima haɗa baki wajen cewa, "Kut, yau wace rana mai niƙaf ke ce da zama a wajen da maza suke?" Kaina na sun kuyar da na ji daɗin maganar da suka yi, hakan zai tabbatar wa da Muhammad kamun kaina. Shi ko Muhammad ya ce wanda za ta aura ne shi yasa ta zauna. Ya dan sa ta kallon Mariya da kirjinta duke waje, su Salma ma bin sa kawai yake yi da kallo. Haka kawai sai na ji ban ji daɗin gani na da yayi da su ba. Kallonsa da ya dawo da shi kaina ya sa na ƙara sunkuyar da kai. Shi ko ya ce, "Habiba ce wayan nan ƙawayenki ne?" Kafin na bashi amsa Salma ta taso ta zauna a kujerar da ke kusa da su tana, "Iye. Ashe mai niƙaf kin yi saurayi ko ki nuna mana, to Allah ya sa mu ma muna da samarin nan. Suna na Salma, dukan mu ƙawayenta ne, akwai Amra, kayya sunanka saurayin mai niƙaf?" Murmushi Mahmud yayi ya mata wani irin kallo yana, "Taya matata tana ustaziya za ta yi kawance da nigiya irin ki?" Dariya Salma tai tana, "Lalle fa matar taka kam ustaziya ce. Kai aiko kaɗan baka yi kama da ustazan ba kai ma. Ni ma kama kai min da nigogi." Muhammad murmushi yayi ya ci gaba da jan su da hira. Ni ko kaɗan ba haka na so ba, dan ji da duk na takura da zaman Muhammad a cikin ƙawaye na da samari za su iya zuwa wajen su kowane lokaci. Har Salma ma ta iya gaisawa da namiji wanda san ba zan so haka ba. Mahmud ko shi da abokinsa hira kawai suke da su Hibba a idona. Sai na ga kamar Mahmud da biyu yake hirar da su, yana so ya san da irin mutanen da nake mu'amala ne. Duk da suna jefo ni a hirarsu ban sake jikina ba. Allah Allah kawai nake su tashi mu tafi. Ina jin sa yana tambayar su tun yaushe muke kawance da su. Su kuwa suka ce masa tun secondary muke tare, Nazima ce kawai muka haɗu da ita a nan. Sai labarin Amra suke bashi, Salma har da nuna masa hotonta. Iya nan bai ishe ta ba, sai cewa ta yi, "Da fatan dai ba yaudara ce ta kawo ka wajen mai niƙab ba. A auren ta zan yi insha Allahu." "Allah ya sa, gwara ka yi sauri ka aure ta ko za mu huta da sa ido da wa'azi. Dan kai ma na san kana yin ba daidai ba za ka yi ta shan wa'azi." "A wa'azi take muku idan kun yi ba daidai ba?" "Imana ita komai fa a wajen ta haramun ne, ina ga karatun dan a tilasta mata ne da ta ce haramun ne." Dariya suka saka ga baki ɗayansu, ni ko na miƙe dan bana son zubar nan da Salma take yi. Na san da Amra na nan ma sai ta fita yin surutu. Ina ƙoƙarin magana wani saurayin Salma ya zo wajen yana sallama ya miƙa wasu Mahmud hannu. Bayan sun gaisa ya miƙa wasu Hibba da duk suka noke hannunsu da dama duk a cikinsu Salma ce ba ta wani noke-noke haka Amra. San ban ji daɗin zuwan ta ba dan bana son a dasa Mahmud wani zargin a zuciyarsa. Ko bai yi magana ba, na san yayi mamakin yadda ya miƙa wa Hibba hannu da dole zai zargi ƙila duk haka muke. A sace na rinka kallon Mahmud da ya mai da hankalinsa kansa Salma da ta miƙe tana, "Bari mu je mu dawo kafin a shiga wani lectures ɗin." Daga haka ta ɗauki jakarta ta yi gaba suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da saurayinta. Muhammad bai ɗauke kansa daga kallon su ba har sai da ya daina hango su. Ya dawo da kallon su kansu Hibba yana ta, "Ina za ta je ne? Ina ga ba ku gama lecture ba." "Oho, ba mu sani ba," shine amsar da Nazima ta bashi. Shi ko ya gyaɗa kai ya miƙe yana, "Habibati, mu je ki taka mana." Sallama yi wasu Hibba yayi gaba shi da abokinsa, ni kuma na bisa a baya. Gaba abokinsa yayi, ni kuma muka jera da shi har muka isa wajen da suka yi fakin ɗin motarsa. Na tsaya nesa da shi, abokinsa kuma ya shige cikin motar. Duk da kaina a sunkuye yake, na san idan Mahmud na kaina. Sunan da ya kira ya sa na ɗago da kaina na kalle shi don bai fiye kiran sunana ba. Sai Habibati da nake bala'in jin daɗin sunan. "Batula, yanzu waɗannan su ne ƙawayenki, dama na san za a rina. Duk da bamu daɗe ba na riga da na san halinsa. In ƙawayena ne amma ba halin mu ɗaya ba, tun muna sakandare muke tare da su har zuwa nan, duk yanda na so na rabu da su, su sun ƙi rabuwa da ni. Daga ɗan karantar da na musu Batula duk ba su da kamun kai. Yanzu doguwar nan ita za ta je da saurayinta. Ta ya ma za ki rinka kawance da ƙawayen da ba alamar tarbiyya a tattare da su? Kiga irin shigar da ke jikinsu, ko da ba halin ku ɗaya ba, ai idan ana ganin ki a cikin su za a kawo halin ku ɗaya. A gaskiya muka yi aure sai na raba ki da su gaba ɗaya. Salma nan da ganin ta yar bariki ce. Dubi fa yanda ta bi saurayinta suka tafi, ina za su je, mai za su je su yi?" Ban ce masa komai ba, shi ko ya ci gaba da faɗa min yanda zai raba mu. Shi ya bala'in tsanar mace mara kamun kai. Ba zai so ya ci gaba da ganinsa ganina da su mutunci na na zubewa ba, ko su koya min halin da ba nawa ba. Ce masa na yi ba yanda za a yi na koyi halin su dan ni wa'azi ma nake musu. A Karantar da na masa sai na ga kamar bai gamsu ba. Ya dai ji ni ne kawai, sai ce min yake Salma ta bi wani saurayi, ba zai so su koya min munanan hali ba. Ganin lokacin shigar mu wani lecture din yayi yasa na ce masa zan tafi aji. Tambaya ta yi ƙarfe nawa za mu tashi. Na gaya masa, bai ce min komai ba, ya min sallama suka tafi. Ko da muka fito daga lectures, muna fitowa na gan shi a zaune a dakalin bakin hall din, inda ne bala'in mamakin ganinsa, dan bai ce min zai zo ɗauka na ba. Ya canza shigar jikinsa daga ƙananan kaya zuwa manya. A madadin ya kalle ni, sai Hibba na ga yana kallo. Buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Ina ƙawarku Salma take, bata dawo ba ne?" San ban ji daɗin yadda Muhammad ke son shishige musu ba, amma haka na danne na ce masa bata dawo ba. Take na ga ya rage walwala, bai ce min komai bai ce mata fa inda yake tambayar su Hibba ko hanya ɗaya za mu yi ya rage masa hanya. Duk ba wacce muke hanya ɗaya, haka ne ya sa muka nufi wajen motarsa. Sai da muka fara tafiya ce, "Bature, ki yi haƙuri da abin da nake yi. Gaskiya ni namiji ne mai bala'in kishi da son kare mutuncin iyalina. A gaskiya ban ji daɗin irin ƙawayen da yake mu'amala da su ba. Kin san an ce abokin ɓarawo to shi ma ɓarawo ne. Ƙawance idan kana yi da mara kamun kai, kai ma kallon haka za a rinka maka. Haka idan kana yi da mai kamun kai, haka za a kalle ki. Ki duba ki gani, har yanzu ƙawarku bata dawo ba. Ko ba a faɗa ba, kin san ba abin arziki suka je shukawa ba. Ni kam da ina da hali tun kafin mu yi aure zan raba ku. Iyana Salma kawai na gani, ina ga sauran ƙawayen naki? Ni fa ba ƙawaye na ba ne na jikina Muhammad. Ƙawance na da su iya makaranta ne, kuma nasiha kawai ke haɗa ni da su. Ko ɗazu ka ji Salma ta faɗa da kanta. Ɗazu dan kuna wajen ne, amma ina ganin za ta yi ba daidai ba hana ta nake yi. Shi yasa ma suke tsokana ta, ba ma jituwa da su sam. Salma da Amra ba sa so ko kaɗan da faɗa musu gaskiya. Ita Amra mai ya hana ta zuwa makaranta yau? Ko da baki na na yi na bashi labarin komai akan su Amra, wanda rashin tunani yasa na ɗauka ina gaya masa halin su, hakan zai saka ya ƙara min kallon ustaziya. Ashe hakan da na yi sai na jefa shi a cikin tunani da zargina. Bai nuna min a fuska ba kuma muka iso gida, kafin na sauka sai ce min yayi ya ga wayata. Miƙa masa wayar na yi hankali na kwance, don na san bai isa ya ga wani abu na rashin gaskiya a wayata ba, saboda yanda na bala'in iya takuna. Ko hotuna na zai gani sai dai ya ga wanda nake sanye da hijabai. Wayar ya daɗe a hannunsa kafin ya miƙo min yana bari ya tafi, anjima zai dawo. Tun daga lokacin Mahmud ya tsiri shigowa makarantar mu, idan har ya zo gidanmu ma haka kawai zai zo ba tare da na san da zuwansa ba. Ko duk yana haka ne don ya kama ni da rashin gaskiya ban sani ba. Akwai ranar ma da ya ce min na ara masa wayata, na san duk yana yi ne don ya gwada ni. Ni ko na bashi wayata don ko chat ban fiye yi ba. Saboda gudun haka na fi yarda da tis da goge idan har ba ni na nemi Alhaji Bagana ba. Na san ba zai neme ni ba. Haka sauran samari na da nake mu'amala da su a ɓoye, balle uwa uba yaro da layi na musamman na tanada don kiransa. A wajen waya na ya kwana, washe gari ya kawo min makaranta. Ya bala'in sa wasu Hibba ido a yanda na lura da shi. Watan mu 3 a tare aka sa ranar Hibba da wani dan uwanta. San ban so haka ba, na so duk na riga su aure. Sanin ina kan hanya ya sa ban wani damu ba. Cikin kankanin lokaci aka fito da anko wanda Muhammadu ne ya min komai a madadin hijabi sai ya siya min mayafi kalar atamfar inda ya nuna min a ranar, saboda shi yana so ya ganna a cikin mayafi. A fadarsa kuma so yake ya ci ƙarfin ginin gidansa da yake yi kafin ya turo gidanmu. A haka wata rana lokacin ya shigo makarantar mu yana hira da su Nazima. Nazima ke cewa tana da biki, za ta yi tafiya zuwa Lagos bikin wata cousin ɗinsu. Buɗar bakin Mahmud sai ce mata yi idan ta je ta neme shi su gaisa, ko kaɗan ban ji daɗi ba. Ina ji ina gani suka yi exchanging contact. Karantar da na yi wa Mahmud yana bin diddigin ƙawaye na ne da kuma ni. So yake ya yi amfani da wannan damar ya ga ko ina da wani hali na daban da bai sani ba. Ban damu ba sanin ba wacce ta san ɓoyayyen hali na sai yaro, da na san duk duniya bayan da za a yi ya san yaro balle har ya san da ya ɗaya fuskar tawa. Ko da ya tafi Lagos ɗin sati ɗaya a tsakanin ita ma Nazima ta tafi a faɗarta da ƴan uwanta. A ranar muna waya yake sai ce min yayi ina so na je na ga wajen da kawarki ta sauka, dan ban san me yasa anti ban yarda biki za ta zo ba. Kin san ƴan matan yanzu sun lalace, za su iya komai dan su samu kuɗi. Ban ce masa komai ba. Na ce masa to ya je ya ga wajen da ta saukan, ko dan ni ma na ji labari akan Nasima. Washe gari yake ce min sun yi za su haɗu da ita ƙarfe 5, zai je da wani abokinsa, idan ya dawo zai kira ni.
Haka na yi ta sauraron kiransa har 9 na dare, duk na matsu ya kira ni na ji labari. Wajen 9:30 sai ga kiransa, inda ina ɗauka ce min tun 6 ba na je muka haɗu da Nazima. Wani abu ne ya ɗauke min hankali ban kira ki ba. Shiru yayi na sakanni ya ci gaba da magana yana hun. A gaskiya ban yarda da Nazima ba. Ita ma a inda na ganta ma muka haɗu mata masu kamun kai ba sa zuwa wajen. Duk yanda na so ta nuna min gidan da ta sauka ƙi ta yi. Sai ce min ta yi wai kitso za su je ita da wata yarinya da kana ganin ta ka san yar bariki ce. A gaskiya ban yarda da ita ba. Rans ɗinta ta zo ta yi kawai a Lagos. Ba wani biki da suke yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da ƙimarki a idanun mai gidanki. Ba ki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran breast ɗin, za su iya tuntuɓa ta ta numban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180.